Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Sunana Aminu Tukur, Jauro ɗan Jamhuru, ita ce inkiyata ga duk wanda ya san ni. Mahaifina Muhammad Tukur, mutanen Katsina ne mu, amma asalin mu Fulanin kamar ni. Shi ya sa mu a daji muke zama, garinmu na Fulani ma ba a Nijar. Mu ba a Nijar ba kuma ba a Najeriya ba, haka muke. Babana gagararren ɓarawo ne sannan matsafi, domin duk inda ya ajiye kayan sata ko 'yan sanda sun zo wajensa ba za su ga komai ba na kayan satar. Sannan ɓacewa yake yi kamar aljani. Ɗan shaye-shaye ne tun duniya tana kwance, tun bai yi aure ba har iyayensa suka gaji da halinsa suka ɗaura masa aure da wata a dangi Hajara. Shekaru 2 Hajara ta haife ni na taso da gadon mahaifina halin tsiya. Ni ma tun ina ƙarami bayan na yi karatun allo a Maiduguri na dawo ya koya min tsafi iri-iri sannan na koma sata ba ni da imani ko kaɗan. Har na tara yara nima masu bin bayana muka haɗa gungu guda sai da muka shahara a yankinmu. Akwai babban abokina kuma aminina ta ɓangaren kakanni kuma ɗan uwana ne sosai mun haɗa dangi muna kama da juna. Muhammadu ne wanda shi ne mahaifin surukarki Nabila tare muka yi karatun allo wanda shi mutumin kirki ne. Iyayensa ma haka duk mutanen kirki ne sannan suna da arzikin shanu masu yawa ga taimako da haƙuri. Asalin gabarmu da shi wata yarinya ce ya ganta muna samari kyakkyawar gaske wato Maimuna. Maimuna budurwa ce ta kirki da tarbiyya ga haƙuri danginta ma haka da iyayenta sun yi nisa a soyayya tsakaninta da Muhammadu. Kwatsam sai wata rana ya ce na raka shi zance. Muna zuwa san Maimuna ya kama ni na je duk duniya ba wacce nake so kamar ta. Ni dama ba na ɓoye-ɓoye bare ƙarya dan ba ni da wannan kunyar ko kawaici. Kirikiri na samu Muhammadu na ce ya bar min ita na aura. Muhammadu so ya riga da ya gama da shi ya ce ba zai iya ba. Daga baya nake zagewa na je wajen Maimuna na dinga zuga ta kan kar ta auri Muhammadu. Kullum sai dai na je na aibata abokina a wajenta ita kuma sam ba ta ƙaunata hakan ya sa iyayenta ma suka ce ba za su ba wa 'yarsu mara asali mai kyau ba kuma ɓarawo. Hakan ya mun ciwo matuƙa don haka nan na tsani Muhammadu da danginsa. Bayan an ɗaura auren Maimuna da Muhammadu baƙin ciki da zafin so haɗi da kishi ya sa na sa rana 'yan daba suka kashe iyayen Maimuna gaba ɗaya sai ƙanne da yayi da dangin Maimuna suka ce sai sun kai ni ƙara kotun birni. Ganin da gaske suke yi dare ɗaya na sa yarana suka harbe su ɗaya bayan ɗaya. Muhammadu ya sa iyayensa a maganar lallai sai an kwato wa surukansa haƙƙinsu su ma iyayensa na kashe su sai ƙannen babansa su biyu mata su na bari a raye sai ƙannen Muhammadu wanda lokacin ƙarami ne amma yanzu ya zama saurayi sai ragowar 'yan uwansa na kusa ita ma Maimuna ƙanwata ƙawarta mace babba da yaranta suna raye dama ita a Kano wani ɗan kasuwa mai kuɗi take aure ita ma tana raye da yaranta. Naziya ta fashe da kuka Aminu ɗan Jamhur ya ce ba kuka zaki ba ki saurare ni ya ci gaba da cewa lokaci na ja kullum ƙaunar Maimuna nake ji gashi a rigar mu kowa tsoro na yake yi saboda ya san yanzu zan aika da shi lahira kuma babu abin da za a yi. Ina gani tunda Muhammadu ya aure arzikinsa ya bunƙasa na dabbobi da shanu abin gwanin burgewa. Daga nan na ji fa na sake tsanarsa ga Maimuna suna zaman su lafiya ko a hanya muka haɗu ba ta ko kallo na bakin ciki ya so ya sa na bar gari da ke arewa na koma kudu. Ko da na je can ma satar shanun juna muke yi da sauran sace-sace kullum Maimuna tana raina katsam na ji an ce tana da ciki na shiga takaici mai tsanani sannan na aika Muhammadu cewar sai na kashe shi ya san duk abin da na ce sai na aikata sai ya tsorata. Maimuna har cikinta ya cika wata 9 nan take na sake cewa lallai sai na kashe 'yar da za a haifa wato Nabila. Maimuna ta tsorata sai suka shirya guduwa daga garinmu ni kuma na samu labari na bi bayansu da shanunsu shine na iske sa bayan mararrabar Jos.
Zagin Muhammadu na shiga yi, dama jiran kaɗan nake, bai kula ni ba, sai da na taɓa matarsa da niyyar jan hannunta, nan ya cakumi wuyana muka kaure da faɗa har yara na mutum biyu. Nan take na zara wuƙa na soka masa wurin sau biyar a ciki, sai da na tabbatar ya mutu. Maimunatu tana kuka ta ce, "Wallahi kuma ba zan bi ka ba, mugu, Allah ya isa, ban yafe maka ba, zalimi." Ganin Maimuna da gaske take, na san na rasa ta har abada, ina son ta, sai na ga gwara ma ita ma na aika ta lahira, kowa ya huta. Wani mutum wanda shine mariƙin kowa shi mu kowa ya zo ceto, kawai na bazar da shi ya sume. Kafin na kashe Maimuna sai ta haifo ‘yarta mace, wanda a lokacin ashe naƙuda take. Saboda tsananin son da nake yi wa Maimuna sai da na bari ta gyara ‘yarta ta yi komai, har na fasa kashe ta, na juya zan tafi, kawai na dawo na yanka ta har lahira ita ma. Bayan na gama yarana suka kaɗa shanun sun zama nawa, ni kuma saman wata bishiya na ina kuka. Na kashe wacce na fi ƙauna a duniya. Na kashe abokina, aminina mai ƙaunata, wanda ya taimake ni a rayuwa da abubuwa na ci gaba da yawa. Ina ta kuka ina da na sani Hashimu na ga ya farka, suna magana da Maimuna, daga nan ranta ya fita, shi kuma ya ɗauki jaririya ya tafi da ita. Ina matuƙar son jinin da Maimuna ta haifa, ina son jinin aminina, saboda 'yar jinin su ce, shi yasa na sako daga saman bishiya na bi bayan abbanku, wato Hashimu, har na ga gidan da ya shiga. Na ziya tun daga wannan rana ban sake kisan kai ba. A lokacin Allah ya sa min nadama, na yi da na sani na kisan kai da na yi, ban sake satar kayan wani ba. Daga kuma wannan rana na fara bibiyar Hashimu, na sa yarana suna ganin duk abin da yake yi da yadda yake zuwa da abin da ban sani ba, har na samu wacce nake so, ita ma 'yar uwata ce, Fatima Binta, ana ce mata Binto. Tunda na aure ta kawai na koma ƙasar kudu da zama cikin garin Legas, sannan na sana'ar siyar da kayan masarufi. In zo arewa na siya na kai can. Tunda muka yi aure Binto take ƙazamar haihuwa, kuma duk ɗan da ta haifa sai su mutu. Sai da muka kwashe shekara kusan 10 da wani abu sannan Fatima ta samu ciki. Na yi farin ciki matuƙa har ciki ya isa haihuwa, ta fara naƙuda. Na kai ta asibiti ta haifo ‘yarta mace kyakkyawa, kuma ikon Allah mai kusan kama da Nabila. An ce duk abin da kai sai an maka. Bayan an yi suna aka sa wa jaririya Nazi'a. Sai bayan wata ɗaya mun tafi arewa ganin gida. 'Yan fashi suka tare mu, duk da sun samu kuɗi a hannunmu, amma sai da suka yi wa Binto fyaɗe sannan suka harbe ta. Duk da cewa ina son Binto, amma ban yi takaicin mutuwarta ba irin ta Maimuna. Bayan Binto ta rasu ban sake aure ba, kawai na shirya jaririyar ke Nazi'a. Na sa ki a cikin kwali, na rubuta takarda ƙarama, na saka ka ciki, na ajiye ki gab da gidan Hashimu, inda na san zai ganki ya ɗauke ki. Ina burin ku rayu tare da Nabila. Ina burin ki sami ilimi da rayuwa mai kyau, ki samu tarbiyya, saboda na ga Hashimu in ban da halayensa na baya kaɗan marasa kyau, yana da hali mai kyau kuma Allah ya shirye shi. Anan na ci sa'a ya fito da daddare, matarsa ba lafiya, ya ɗauke ki, na yi murna matuƙa. Rubutun takardar da na rubuta, mu mutanen arewa ne, ɗan kusa asalinmu kenan, ita kuma Maimuna da ta cewa Hashimu 'yan kudu ne, zafin mutuwa ne, amma so take ta faɗa masa kudu za su koma, kuma duk wata ina zuwa ƙofar gidansa ina ganin girmawar ku ke da Nabila, hakan yana min daɗi. Wallahi duk da na tuba ban yi ingantaccen tuba ba sai tasilar Nabila, yanda na ga ɗabi'unta masu kyau da yanda ta raine ki ya jawo na tuba gaba ɗaya. Kin san halayen mutum musulmi na kirki yana jawowa mutum ya musulunta ko da arni ne. Musulmi yakan tuba ya shiryu saboda halin wani mai kyau. Shi yasa duk inda kake ka dinga nuna ɗabi'u masu kyau, shi ma darasi ne ga samun shaida mai kyau tun a duniya. A haka na ci gaba da bibiyar ku Nazi'a har kuka girma. Da ni aka ɗaura auren Nabila a masallaci. Na fi kowa murna ranar. Bayan lokacin ina da niyyar na zo na bayyana muku asalinku, na haɗu da lalura ta ciwon ƙafa, sai da na kwashe shekaru sun kai 20 sannan na samu lafiya na warke kwatsam. Na zo na duba lafiyar ko sai na iske Ɗan Nabila ya girma ya zama ƙato, amma shekarunsa ba yawa, kuma wai an ɗaura muku aure. Na yi dariya matuƙa don abin dariya ne. Nazi'a, kin ba angonki kusan shekaru 8 ko ma 9. Nazi'a tana kuka a cike da tausayin Nabila da iyayenta ta ce, amma menene ya saka za ka raba ni da mijina? Dare ɗan Jawur ya ce, saboda abin da na aikatawa Nabila, na cutar da ita da iyayenta, kaf danginmu daidai ɗaiɗaiku ne na kirki, kuma na zo na bari ‘yata ta auri ɗanta. Ina tsoro kar jikana ya gaji halina. Nazi'a, ki jajantawa zuriyar Nabila, masifa ce gaba ɗaya za ta auku. Kar ki haifo musu jini na ya gurɓata musu zuri'a, abin kunya ne na haɗa jini da Nabila saboda girman laifin da na aikata. Ɗan Jamhuri ya goge hawayensa ya ce, Nazi'a, abin kunya ne, da wani ido za mu kalli Nabila? Wallahi da a ce na san haka za ta faru har ki auri ɗan Nabila, ba zan kai ki ko da gidan Hashimu ba, bare ma ya tsince ku. Ina son Nabila saboda jinin Maimuna ce, kuma jinin abokina da na kashe su da hannuna. Ɗan Jamhuri ya sake fashewa da kuka yana cewa gwara mutuwa da ido da Nabila. Nazi'a ma kuka take sosai ta ce, tabbas baffa kana da gaskiya, bai kamata ba sam an yi wa Nabila ta laifi. Nabila ta baffa ita ce komai na, ita ce ta raine ni, babu wanda ya isa ya taɓa ni, ya kwana lafiya. Haka za ta nemo da kuɗinta ta ci da ni abinci mai kyau. Baffa, Nabila ta siya min nama, ita kuma ta sha garin kwaki, haka muka yi rayu. Sutura mai tsada nake sawa, ita ta haƙura da kuɗaɗɗen kaya. Ta haƙura da karatu ta sani a makaranta mai tsada, ita ce garkuwata, sai abin da nake so. Har university dalilin Nabila mijinta ke biya min, wanda na yi imani ko talaka ta aura Nabila sai ta biya min kuɗin university. Ta bani tarbiyya, sannan ta yi aure ta haifi ɗanta, ta ce ɗan Nazi'a ne, ba shi ne ce mai rano. Ta san na girme shi, yaro ne, bata so ya yi aure yanzu ba, amma saboda ni ce, saboda na ce ina son shi, Nabila ta amince. Wata rana ina bedroom ɗin Nabila ta ce, Nazi'a, za mu yi wata magana. Na ce ina ji anti. Ta ce kina son Annur kin tabbata? Na ce mata eh anti. Nabila ta ce tunda ke ce an yi an gama Nazi'a ta insha Allah, amma da wata ce wallahi ko Annur zai mutu ba zan masa aure yanzu ba. Yanzu dan Nabila yana so na, na tabbata yana cikin tashin hankali na ɓacewar amaryarsa ta kwana ɗaya tal. Sannan Nabila na san yanzu ta fi kowa shiga wani hali, ga halin da ɗanta yake ciki, ga shi ba ta ga Nazi'anta ba. Baffa, ba ka yi mata adalci ba, ka ce ka tuba amma ka sake komawa ruwa, ka sake ƙuntatawa Nabila. Wallahi Nabila ta fi min kowa a duniya, kuma ina son mijina. Yanzu a duniya duk wanda ya yi abin kunya shi za a ce ya yi ba wani ba. Ban san ka ba, babu abin da ya dame ni. Wallahi da na san halin ubana haka yake, da ba zan ɓata lokacin neman shi ba, ba zan so ma ganin shi ba, amma ya zan yi? Rex ya kai ne ubana, ko me kai kai ne dai ka haife ni, amma ban yi sa'a ba sam. Ta wani ɓangaren kuma kunyar haɗa ido nake da Nabila, sam bai ma dace a haɗa jini da mutuniyar kirki mai asali mai kyau irin Nabila ba. Nazi'a ta ce ka ce ka shiryu da kisa da sauran muggan laifuka, ya kai kai tsafi? Dan farko a dokar daji na ganni, sai na bacci na ganni a garin Fulani, saboda me? Ɗan Jamhuri ya ce tabbas na tuba, jin labarin kin aure an shi ya ruɗa ni, don kar ki goga Nabila jini na cikin zuri'arta ya sa na yi amfani da wannan tsafin da yarana na sato ki muka ɓace, kuma nan take na maida ki garin da nake zaune. Kuma yanzu za mu koma da ke garinmu na asali inda 'yan uwana da 'yan uwan Nabila suke, daga nan ki zauna a nan kafin Annur ya sake ki ki auri wani. Nazi'a ta ce na rantse da Allah baka isa ba, ina son Nabila da mijina, dangin ma gaba ɗayansu sun ci bantan ubansu, bana buƙatar su, ga dangina can su Nabila, wallahi idan ka matsa min kashe kaina zan yi. Ɗan Jamhuri ya ce to na ji, ya haƙuri, abu ɗaya nake so ki min, zan mai da ke gida, zan baki lambar wayata, sannan kawai kar ki bari Annur ya kusance ki, bari ki samu ciki da shi ki haifo jininmu.
Bai dace da su Nabila ba. Idan kuma ya gaji ya sake ki, to alhamdulillahi, sai ki auri wani kawai. Naziya a ranta ta ce ƙarya ne wallahi, ba wanda ya isa ya sa ni na zama shashasha na zalunci mijina da surukata kuma mariƙiyata wacce ta sa na zama mutum. A fili Naziya ta karɓi namba da adires ɗin ƙauyensu na asali, ta ce za ta yi abin da yake so. Kar ki saɓa min alkawari, zan miki hukunci mai tsanani, cewar ɗan Jamhuru. Naziya ta ce na yarda, amma me yasa kana bibiyar mu? Kana ganin Abba ba shi da kuɗi, muna cikin talauci. Ka ƙi ka taimake mu. Ɗan Jamhuru ya ce so nake duniya ta goge ku, za ku fi samun tarbiyya da kuma gudun zargin ko ni na jefar da ke. Yanzu me kake yi? Sana'ar noma a wannan yankin, amma can garinmu ban san a ina nake ba, an san dai na shirye tuni. To yanzu ka yi tuba, ka yi tuba ga shirka shine babban zunubi. Insha Allah daga yau wallahi na tuba, ba zan sake ba, dama ba yi nake ba yanzu. Yanzu ne tausayin Nabila da kunyarta ya sa na yi na ɗauke ki daga gare su. Ya furta yana hawaye na nadama tsantsa ya ce zan miƙa kaina ga hukuma a yanke min hukunci idan lokaci ya yi. Naziya ta ce burina ka tuba ga shirka da komai. Ya ce insha Allah daga yau an gama. Yana ta kuka ya ce mu je na sake a mota. Tinkis suka fito da Naziya suna hira suna kuka na abubuwan da na sani da ɗan Jamhuri ya aikata. Har ya yi waya sai ga wani shi ma cikin yaransa ne da mashin wanda duk sun tuba ga Allah. Ɗan Jamhuri da Naziya suka hau ya tura zuwa babban gari cikin tasha. Naziya ta ce ina ne nan garin? Ya ce Taraba kike Naziya. Mota lafiyayya suka shiga tare da ɗan Jamhuru zuwa Kaduna. Bayan an yi dinner Annur ya yarda ya ci abinci, sai dai ya figi mota ya fita neman Nazi'a. Lungu da saƙo ko Nabila ta hana shi baya yarda. Yau ma idonsa jajir ya shiga da daddare ya zauna a falo. Nabila ta kalle shi, ita ma damuwa ce a ranta. Nazi'a ta ɓace cikin ƙarfin hali ta ce, Annur ka ci abinci ka je ka kwanta. Ya ce ba momi, Allah ya kiyaye na kwana a ɗakina tun ina goro. Ai sai da na canja wani ɗakin. Asad ya fito tare da lulluɓe shi da faɗa, tana maka magana kana mata musu. Kai kaɗai wai kake son Nazi'a ne komi? Ita ma momin taka bata bacci, kwana take yi tana addu'a da kuka. Kada mutane kana sake jefa ta a wani hali. Dalla ware malam. Asad ya furta tare da yin murya 'yan jagaliya. Ka rantse da Allah wani tsohon ɗan daba ne.